Yau mai girma His Excellency Engineer Professor Muhammad Sani Haruna, Sarkin Sharifai, gwamna mai jiran gado, insha Allah. Gaskiya kuma sanadiyan wannan tafiya mun riga mun zama family. Magana kuma na biyu, gaskiya ina so in jaddada ga uban tafiya Salisu Na Mama, don abun da yake yi, wallahi wallahi ina gan in za a samu irin shi, ban da shi a cikin mu nan, za a samu irin shi kuma guda 10, ina gan za mu fi haka yawa.
Engineer Professor Muhammad Sani Haruna, Sarkin Sharifan jihar Nasarawa State, da sauran 'yan uwana matasa maza da mata, ina mana fatan alkhairi. Wanda ala kulli halin akwai shi Mr. Peter, one of the engine room na wannan foundation ɗin. Dama Sarkin Sharifai Joint Network ne. Shi mai girma Sarkin Sharifai, bisa ilimi da fikira da hangen nisa da baiwa da Allah mishi, ya ce a gyara wannan sunan ɗin ga yanda yake son ta kasance. To ala kulli halin mun yi wannan, kuma wannan foundation ɗin shi yana da representative a kowane polling unit a Keffi Zone.
Mai girma Sarkin Sharifai, barka da warhaka. Ni mai magana, kamar yadda na faɗa a farko, Sarkin Sharifai ba mutum ne wanda zaka ji tsoron yi mishi kamfen ba, saboda ko makaho ya san waye ne Sarkin Sharifai. Ba wai don ganin idon shi ba, jihar Nasarawa ta shaida, bayan jihar Nasarawa ta shaida shi mutum ne na gari, mutum ne na kirki.
Kuma sa'annan Sarkin Sharifai door to door, Nasarawa Local Government, Nasarawa Makama Dogo. Amma ina so in ɗan ja hankalin mu, mu da muke nan gabaki ɗaya, akan wani abu. Duk lokacin da ka ce kai you are a media na wani ɗan takara, ana so ka tsaya akan maganan gaskiya. Duk maganar da zaka faɗa akan shi, ya kasance zaka faɗa gaskiya ne akan shi.
Ina da magana guda biyu zuwa uku. A magana na farko, Allah taimaki mai girma Excellency, duk wanda ka gan shi a nan ɗan amanan ka ne, ba mai cin amana ba ne kuma ba mayaudari ba ne. Nan kamar abin da mai girma mai faɗa cewa shi ne mabuɗin gidan nan, sai ya tantance kafin ya buɗe. Wallahi wallahi bai kai sati ba, akwai inda aka kira mu zama. Mun zo zama, ni ban san ko na me ba, sai aka ce an zo a rantsar da coordinators ne na wani ɗan takara, ba sai na ambata ba. Ina ɗaya daga cikin wannan ɗaga hannu ce ku yi haƙuri, ni na riga na zurfafa, na lume a tafiyan Sarkin Sharifai ko.
Da za mu ce in advance Executive Governor of Nasarawa State, insha Allahu, Sarkin Sharifai. So in amfani da dama da shi a cikin wannan tafiya shine ina so in kira 'yan uwanmu a nan ne maganan zama lafiya da 'yan uwanmu waɗanda muke ta harka na siyasa tare da su. Dan an yi magana a baya, amma an ce kar a sake repetition na magana. Amma ina son ƙara jaddada wannan cewa don girman Allah mu zauna lafiya da 'yan uwa. Saboda abin da ke faruwa shine yanzu akwai wannan lokacin wayannan exco da aka ba su, na kaman akwai wani sirri da bayanan sirri da asalin shi ubanmu da ya bamu shawara da muka ziyarce shi gidan shi. Akwai wani kalma da ya magana da shi, ya amfani da cewa mu zauna lafiya da 'yan uwanmu, musamman wayanda muke harkan siyasa da su, wanda ya sake jawo hankalinmu a wannan tafiyan cewa kar mu zo muna neman matsayin da zai zamanto cewa bai da amfani gare mu.
In mutane sun riga sun yi zama a kan shi, in sun ce ga inda za yi, to ba mai ja da su. Wannan shine maganan gaskiya. Kafin mu gama wannan taron tashi nan, ni zan yi list na wayannan mutanen, zan ba ma shi Peter, ko zan ba ma Peter ya mika maka wannan list. Ina gan kai ƙoƙari ka samu kyakkyawan zama da wayannan mutanen, ina ga zai taimaka mana tafiya nan insha Allah.
A gaishe ku. Mai girma Professor Haruna, wallahi dai ba zan ce komai ba, magana na ɗaya ne zuwa biyu. Ba don komai ba, don kawai wallahi abun da na samu a wurin shi bai taɓa ya waye ni ba. Tafiya nan ma na fara shi haka nan, ba wanda ya waye ni, ni haka na fara. Hoton shi ni ina gani a Facebook sai in ɗauka kawai sai in post. In na ga hoton a Facebook sai in sata kawai sai in yi. To daga nan da ina yi kawai sai Na Mama ya gani, ya tambaye ni, ni daga ina ne? Sai na ce mishi ni daga Akwanga ne. Sai ya ce to gaskiya ya ne na waye shi? Na ce gaskiya ban waye shi ba, wannan abun ina yi ne kawai don kila gobe zan iya waye shi. Sai ya ce to ba damuwa ba. Daga nan ina yin ƙoƙari, wani lokaci sai Na Mama ya dan tura mu 5,000, 10,000, na zo ina cin gaba.
Zo na yi a wannan gida, Na ɗan takararmu na gwamnan gobe in Allah ya yarda. Kuma jawabai da suka gabata a wajen 'yan uwana 'yan midiya, abokan gwagwarmaya, to na ji daɗin jawabin da ya gabata.
Amma na san duk a nan ba wanda bai waye ni ba. Ku yi haƙuri, wani lokaci kuna da wasu ƙorafi wanda kuna kawo mana, muna ba ku haƙuri, mun gode kuma kuna yin haƙuri. Kun san wani lokaci mai gida is busy, because most of the time kuna yawan kira, ku ce kun kira bai ɗauka ba. Please, if you cannot reach him, you reach us. We will pick your call and we will talk to you. Please, ku yi haƙuri.
Girma Sarkin Sharifan jihar Nasarawa kuma ɗan takarar gwamnanmu kuma insha Allah gwamnanmu 2027, shugabannin digital duniya, a ‘yan uwana abokanan tafiya na contact committee na Sarkin Sharifai for Governor, assalamu alaikum.
Uban tafiya wadda kowa da kowa ya riga ya sani a wannan tafiya, kuma ni ne mabuɗin gidan Sarkin Sharifai, saboda sai na buɗe kamun ka shiga. Kuma kafin in buɗe nakan tsaya ne in tantance wa ke da amana, sai in buɗe mishi. Da farko ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, yadda kowannen mu ya zo nan lafiya, Allah ya maida kowa gidan shi lafiya. Maƙasudin kiran Sarkin Sharifai mana a nan, ya kira mu ne don ya gode mana, ya kuma nuna mana cewa ya san cewa duk muna nan, ya kuma san duk irin abin da kowa yake yi masa. Ya ce bari ya kira mu ya yi mana godiya.